Iyayenmu da kakanninmu suka zo suka tsaga mana garin nan tun ba a san a dawo muka dawo. Tun muna gida uku, huɗu, ya kai biyar zuwa shida, kai ya kai 10, ya kai ma yanzu dai gashi sai mun tsaya mun yi lissafi sannan mu gane cewa ko nawa ne. Daga nan inda kuke tsaye, abin da ya baya gona tsoho Ɗan Gambo ce, shine ake cewa garin Ɗan Gambo. Nan kuma garin Malam Amadu. Shi yasa sai aka sama nan Ba Dole. Lokacin da aka auna shi, mutane ba su son su dawo, sai aka ce to ai Ba Dole. Mafarin Ba Dole ta kama kenan. Za a samu shekara 30 da ina ga, za a samu shekara 37 ko yawwa, kusa yawwa kama haka ne. Dan shekarar nan muka dawo a nan garin. Shekara 2 kwanan Shagari ta bamu shekara 1 da dawowa. Koma don su gaba ɗaya suka koma muku da kaɗan kaɗan har yanzu ma cika ake. To gaskiya muna da dama a nan garin. Kusan aƙalla to in dai ba na tsaba ne wani lissafi ba in ce ko gidan wane kaza ne na san su, tunda na san komi da komi nasu. In kiyasin yawan su, to ina tunanin za a samu kamar gida koko jama'a. Malam, gaskiya za a samu ɗan bil'adamin da ke nan in taƙaita a samu ko 400 ko da 50. Ai manya da yara ko? Ko 450 zuwa 500.
Farko dai muna fuskantar matsalar rashin wuta tukun ma tukun, saboda duk ko ina ƙauyukan nan tun daga nan har Dankamu da gelayen garin nan da bayan garin nan ba inda ba a saka wuta ba, amma mu nan har yanzu Allah bai kawo ta ba. Na biyu kuma muna buƙatar asibiti idan Allah ya kawo ta. Na uku kuma sai ɓangaren ilimi muna so a faɗaɗa mu shi. Na huɗu kuma muna buƙatar in Allah ya kawo bohil amanin sola irin wannan ta ruwa ƙatuwa, muna buƙata a saka mu ita a cikin garin nan. Su ne matsalar mu.
Kuna da matsalar ruwa ne?
Eh, muna da shi, inda kaga wannan bohil ɗin shi kaɗai ma muke sha.